Babban mutum wanda ya kamata ci kama mini a ga cewa hanyar da an yi ta. Kullum na je na kulla, na je Abuja na kulla, sai bi ƙarƙashin ƙasa ya wallahi ya lalata abin da na kulla. Na faɗi kamfanin da bai iya hanya. 2018 an ka ba da aikin nan, amma kilomita 4 bai ba. Amma in na je Abuja na yi magana, banda iko in fito ga yan jarida in yi magana game da hanyar da ta zo da na yi, sai kaga an je an samu motoci tiwa tiwa suna ta zuba kasa, a ce wai gona ƙarya shi ne, ba gaskiya ba. Kuma kowa ya sani wannan mutum ya hito ya ce gona political statement na shi kai yana siyasa da hanyar nan ta Zuru. Ni kuma bai san ina da shawa da hanyar nan ba, don hanyar nan rashin yin ta ya yanke zumunci tsakanin mutanen masarautar Zuru da wasu masarautu. Kana son ka je Zuru, lalura ta same ka, sai ka tsaya kana shawara. Wani ma ba ka iya zuwa, sai ka samu ɗan wani abu ka sa ga envelope ka bashi. Shi kuma yana son a ce ka taho ga lalura ne saboda ya nuna mutane na cewa kana da abokan arziki a wasu wurare. Amma saboda lalacewa hanya, duk wanda ya bi hanyar nan in ya dawo mota ce sai ya yi gyara, da gajiya za ka dawo. To yanzu ba hanya ana da ana yi ba, sai Allah da za mu kare hanyar nan cikin lokacin. Hanyar federal government, har da cewa ya za a yi ka kai hanyar federal government. Na ce ma hanya ba mutanen Kebbi hawan hanya ba, mutanen mu na masarautar Zuru da sauran al'ummar jihar Kebbi suka hawa hanyar nan. Saboda haka zan yi ta, ko federal government ta biya ko kar ta biya, dai mutane na za su mori hanya. Saboda haka akwai mutane waɗanda aka yi waɗanda ba su son ci gaba, ba su son ci gaba. Yanzu shi wannan yana magana wai na hana mai ticket saboda ya yi maganar tsaro. Ai ni ya kamata ma in yi mai abin nan don bai kama ni ba. Kowa ya gane shi a majalisa, a Senate, ya ce gwamnan Kebbi ya ce shina ba sojoji miliyan 500 ko wani wata. Kowa ya gane shi. Kuma ba sojoji maka kun ce jami'an tsaro, a je a duba. Ai record na nan. An san waɗanda aka ba. Amma saboda ɗai ba shi son gaskiya ya je yana magana cewa sojoji. Sannan shi bai kawo komi ba, in kuma ya kawo, ga kunan mutanen Zuru. Ga ciyamomi nan na masarautar Zuru, ana security meeting. Nan government house mun yi security meeting har ƙarfe 3 na asuba kan matsalolin ɗin nan. Amma bai taho ba. Duk tsaffin gwamnonin da suna, sanatocin da suna, ministoci suna, ga sunan suna, amma shi bai taho ba. Ai bai yi musu mutanen Zuru ba, don inda ya yi mu da ya yi musu abin da ya kamata shi musu. Saboda haka duk abubuwan da kuka ganin suna yi babu gaskiya cikin al'amarinsu. Sai dai a yi ta soke, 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 kuma suka ba ta kai ko ina. Ana magana kai kana maganar tsaro, an hana ma ticket. Ko fom na APC bai sayi ɗan takara ba. Bare ya ce an yi disqualify ne, ba wanda ya disqualify ne. Fom ma bai sayi ba saboda ya ji tsoron ɗan takarar da zai karawa da shi. Ko ba a sayi ko ɗaya. Ku zauna ya ce budget federal government ba a yi funding budget babu 2024, 2025, ba duk ƙarya yake. To duk da yadda shi kai da kuɗin wana shi yake. In babu kuɗi suna da yadda. Babu ƙasar da bai ba. To in babu kuɗi, ina aka samu kuɗin da shi ke a cikin aljihu ne sai maka ne ticket da accommodation? Sannan ayyukan da duk da aka yi na federal government da suka tafiya, in babu kuɗi suna tafiya. To kana cewa ba a yi funding budget ba, tunda ba ka yi mutane aikin komi ba. Nan na ga yaro daga Yauri suna mai magana, ka gwada mana aiki na miliyan 50 da ka yi cikin masarautar mu. Miliyan 50 ka gwaji, babu.
Babu.
Ko wani biki bai taɓa yi wallahi. Ko wani biki.
To irin wanda aka bi ba a irin wannan. Komi za ka yi, ka faɗa wa mutane gaskiya. In ma hankuri za ka ba mutane, ka ba su hankuri. Amma har ka zo kana ƙarya cikin kana da ciwon kanka, kana ta ƙaryaci ƙaryaci cewa wai saboda kayi magana tsaro shi yasa ba ba ka cikin. Shin da kai magana tsaro kai ni kai ko keke ka sayi ka ba jami'an tsaro? Ba kana da constituency project ba? Kowane wata ya san miliyoyin da suka karɓa. Kowane wata ya san miliyoyin da in lokaci muna faɗin miliyoyin da suka. Saboda haka ire-iren waɗannan mutanen, ko rabu da lalura da su. Ba mutane ne masu son ci gaban kowa tun suna taimako. Saboda haka muna yi muku godiya da wannan tunanin da an kai, da kuma su shugabanni waɗanda sun ka haɗa kawunan sun ka kawo ku nan domin mu gana da ku, ku gan mu, mu gan. Kuma ana ba ku tabbacin cewa in Allah da mu dai ba za a yi da na sani da mu ba. Shugabanni ga su, sun san abin da muka iya, shi yasa sun ka haɗa hankulan sun ka abu. Saboda haka za mu taimake su, su kuma su taimake mu. Haka aka siyasa. Gwamna hannu ne bai kai komai, amma dai gwamna akwai makarabai waɗanda zai taimaka, waɗanda suna kusa, su ko su taimaki na baya gare su. Shi ne dimokuraɗiyya ba. Na sha faɗi ko lokacin da ina kama ku kama mu kafa gwamnati, mun kai za mu yi muku ayyuka na alheri kuma za a taimaki al'umma. Shi a slogan ɗinmu na kan kuma muna nan bisa gare. Saboda haka ina tabbata muku da mai ce Allah da ba za a yi da nasa ba. Kama mu kuma za mu yi abin da ya kamata. Allah ya gwada mana lokacin zaɓe ya yi kuma shi ba mu nasara. Mu sake dawowa karo na biyu, ayyukan da muka yi na alheri da taimakon al'umma a ci gaba. Muna muku fata alheri kuma mun gode.